Muku barka da shigowa wannan.
Ƙungiyar Izala dai ta ce ta lura da irin yadda al'umma ke da ɗabi'ar yin gine-gine, amma kuma ba sa son dasa itatuwa, wanda hakan yana daga cikin abin da ya ƙara mata azama na ganin ta asasa wannan dasan itatuwa.
Halin da ake ciki na ɗumaman yanayi, in ba mu dasa itatuwa ba, wannan cuta yanzu annoba da ya faɗo na kwalera, wannan jiha ta shiga wannan annoba cikin wannan kwanaki. Allah ya sauke, Allah ya kawo ƙarshensa. Daga cikin sanadiyarsa akwai ɗumaman yanayi da ke sanya cututtuka su faru, meningitis, bakon dauro, sankarau da sauran cututtuka gaba ɗaya ɗumaman yanayi ke kawowa. Idan ana dasa itatuwa za a samu sauƙi. Idan muka dasa itatuwa, itatuwan nan za su zama sanadiyan a samu wurin noma, a samu wurin kiwo, faɗace-faɗace ya yi sauƙi, wannan hamada da ke kwararowa ya yi sauƙi. Kowane ruwan sama in ya sauko, inda za a sake shi zai halaka al'umma gaba ɗaya, amma kowane itace na zuƙe ruwan tattare da shi, ya riƙe ruwan ta yadda ruwan zai tsaya ba tare da ya mana ambaliya ba. To yanzu ya zo ya samu babu itatuwa, an sako ruwa, saboda haka ruwan sai tafi kai tsaye zuwa gidaje.
Tattara mu kafin ci gaba da ainihin.
Dasa itatuwan da ƙungiyar Izala ta ƙaddamar a jihar Katsina, ta ce za ta ci gaba da faɗaɗa da shan zuwa sauran jihohi saboda mahimmancin su ga muhalli.
Ya ku bayin Allah, Allah ya ce a gaya mana ba mala'iku ne za su zo su gyara mana wannan muhallin ba. Mu aka ɗorawa, ya rage ga namu mu yi abin da ya kamata mu yi ko bai kamata abin da muka kamata mu yi ba. In Allah ya da kowace jiha sai mun dashe ta daidar Ubangiji Allah maɗaukin sarki, gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko domin ba da tamu gudunmuwa. Ba gwamnati muke jira sai ta shigo ko sai ta yi ba. A'a, mu wajen aikin alkhairi ta same mu akan hanya mun nausa, inda muka kwana dora daga wurin a ci gaba, mu je zuwa ko yaƙin ruwa ya ci sakaina.
Ƙungiyar ta Izala ta ja hankalin al'umma da su duƙufa wajen dashen itatuwan, wanda a cewarta hakan ko shakka babu zai taimaka ma muhalli matuƙa gaya wajen kare rayuwar ɗan adam.
Dukkan ahalin sunna, kai dukkan musulmi, muna kiran shi ya amsa wannan kira, ya tabbatar da ya dasa itace, ya raine ice, saboda irin alherin da ke ciki.
Su kansu mahukunta a Najeriya sun sha alwashin ci gaba da dashen itatuwan, musamman ma yadda aka ɗora wa ƙasar jagorancin wasu ƙasashe game da abin da ya shafi dashen itatuwan.
Inda akwai itatuwa zaka ga sauƙi wajen zaizayen ƙasa, zaka ga an fi samun ruwan sama inda akwai itatuwa, zaka ga an fi samun ma waɗansu abubuwa, al'amura dai na amfani daga jikin itatuwa, a'a magani ne na saiwa da sauransu da makamantansu. Kwanan nan na je taro a ƙasar Mauritania da ya shafi wannan ma'aikata da kuma ya shafi wannan harka na muna ce mashi babban koren bango, wato mai datsa hamada. Allah ya sa ma aka zaɓi Najeriya yanzu ita ce za ta shugabanci waɗannan ƙasashen Afirka guda 11 a wajen gudanar da harkan. Duk ƙasashen nan kowace tana da nata ƙaramar ma'aikatar, sannan akwai babba da take kula da dukka waɗannan ƙasashe 11 ɗin. Yanzu haka Allah da ikon shi da shi shugaban ƙasarmu da ni duk mu ne za mu shugabanci gudanar da harkan waɗannan ƙasashe guda 11.
Masana harkar muhalli dai na ci gaba da gargaɗin al'umma kan illar sare itatuwa, ko da ya zama dole a sare, to ya kamata a dasa 10 idan an sare ɗaya, wanda rashin yin hakan ka ci gaba da jefa muhalli cikin haɗari.